'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Sunna Medicine, masu yin ruƙuya da harhaɗa magunguna na addinin Musulunci tare da ba da shawarwari da addu'o'i akan matsaloli na yau da gobe. Lambar waya ta 08162600700. Yau insha Allahu ta'ala za mu kawo muku bayani akan yadda mutum zai gane akwai sihiri a jikinsa ko kuma da akwai shaiɗanan aljanu a tare da shi. Idan ba ku manta ba, a shirye-shiryenmu na baya mun kawo bayanai akan ayoyi na Alƙur'ani mai tsarki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun manya-manyan malamai na addinin Musulunci da suka yi a cikin tafsirai da sauran sharhi na hadisai da sauran manya-manyan littattafai na addinin Musulunci, waɗanda suka tabbatar da cewa da akwai sihiri da akan iya yi ya shafi ɗan adam, sannan suka tabbatar da cewa lallai aljanu da akwai su, sannan kuma aljani yakan iya shafar ɗan adam har ya sa masa cuta a cikin jikinsa. To yau insha Allahu ta'ala za mu kawo bayani ne akan wasu alamomi da mutum zai gane cewa shaiɗanin aljani ya shafe shi ko kuma an yi masa sihiri, ba don komai ba sai don ɗan adam ya ɗauki mataki na yin addu'o'i da kuma neman taimako a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda muka sha yin bayani, aljani ba abin tsoro ba ne ba. Sihiri da shaiɗanu da bokaye ba sa iya cutar da ɗan adam sai idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara dama wannan cutar za ta same shi, kamar yadda muka kawo bayani lokacin da muka yi bayani akan tafsirin wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah, wato da shaiɗanu da bokaye da ayyukan sihirinsu ba sa iya cutar da wani ɗaya da wannan abun sai idan Allah ya ƙaddara cewa dama wannan cutar za ta same shi. Saboda haka waɗannan alamomi za mu kawo bayani ne a kansu, saboda idan ɗan adam ya ga ɗaya daga ciki ko biyu ko wasu daga cikin alamomin a tare da shi, ya nemi taimako a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, ya nemi magunguna domin raba kansa da waɗannan matsaloli. Sannan idan kun kalli wannan bidiyo musamman a YouTube, kada ku manta ku danna wajen nan da aka rubuta subscribe, saboda ta haka ne duk sanda muka ɗora sabon bidiyo za ku samu bayani, za ku samu damar kalla. Sannan kuma za ku iya samun bayanai akan ragowar bidiyoyi da muka yi a baya waɗanda suke magana akan abubuwa masu muhimmanci a rayuwar ɗan adam na yau da gobe, kama daga addu'o'i da magunguna da kuma shawarwari akan abubuwan da suka danganci inganta lafiya da kuma yadda za a kyautata rayuwa ta duniya da lahira insha Allahu ta'ala. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga wasu daga cikin alamomi da ɗan adam zai iya gane cewa ko dai an masa sihiri ko kuma da akwai aljanu a tare da shi. Alamomin da suke nuna cewa da akwai sihiri ko aljani a tare da mutum, masu magungunan ɗibbul Islami, wato Islamic medicine, sun raba su kashi uku. Na farko da akwai abin da ake kira alamomin zahiri. Su alamomin zahiri shine kana ganin mutum ka san cewa lallai wannan an yi masa sihiri ko kuma lallai wannan da akwai aljanu tare da shi. Misali, kaga mutum a titi yana tafiya yana surutai, ko kaga mutum yana yaga kayan jikinsa da wasu alamu dai da kai tsaye zaka gane cewa lallai wannan ba daidai yake ba, akwai sihiri ko akwai aljani a tare da shi. To za mu kawo su. Sannan kuma za mu kawo bayani akan wato abin da ake cewa alamomin sirri. Su alamomin sirri shine sai idan ka zauna da mutum yau da gobe kuna mu'amala da shi, za ka gane cewa lallai wane akwai sihiri ko shaiɗanu a tare da shi. Sannan sai na uku su ne alamomin ɓoye. Su kuma alamomin ɓoye, shi wanda aka yi wa sihirin ko wanda aljanu suke tare da shi ɗin, shi kaɗai ne zai iya ganin waɗannan alamomi. Idan bai gaya maka ba, ba za ka sani ba. Misali, irin mafarke-mafarken da mutum yake yi da wasu ciwuwuka da yake ji a ɓangarorin jikinsa. Wannan in ba ka tambayi mutum ya gaya maka ba, ba za ka san cewa yana da sihiri ko kuma akwai aljanu a tare da shi ba. Saboda haka wannan kashe-kashe na nau'o'in da ake gane sihiri ko aljani a tare da mutum guda uku, za mu kawo bayani a kansu yanzu insha Allahu ta'ala. Abu na farko shine yawan mafarki mai abin tsoro. Ma'ana mutum ya yi ta yawaita mafarki da dabbobi ko da mutane, kamar mutum ya dinga yawan mafarkin ana yaƙe-yaƙe, ko ya dinga mafarkin wani abu mai tada hankali Da zai sa masa firgici. Sannan abu na biyu shine yin ciwon kai dab da magariba. Waɗannan ina faɗin alamomin ɓoye kenan wanda shi mara lafiyar shi kaɗai ne zai iya ji a jikinsa. Yawan mafarkai masu tada hankali. Sannan ciwon kai, ciwon kan kuma sai ya zamanto yana da lokaci. Ko dai mutum ya zamanto sai dab da magariba sai kansa ya fara ciwo, ko kuma mutum ya zama sai da dab da kamar irin 9 na safe sai ya ji kansa yana ciwo. To alamu ne na cewa wannan ciwon kan da yake yi ba na lafiya ba ne ba. Sannan kuma da akwai yawan faɗuwar gaba, haka kawai mutum ba tare da wani dalili ko wani magani da ya sha da zai iya sawa zuciyarsa ta yi gudu ba ko makamantansu, mutum kawai ya dinga jin yana yawan faɗuwar gaba. Ko kuma mutum ya dinga ji abu ne masa tafiya a jikinsa, kamar kiyashi, kamar dai wani ƙwaro haka ya masa yawo a jiki, kuma idan ya karkaɗe jikinsa ba zai ga wannan abun ba. Sannan kuma mutum ya dinga yawan mafarkin saduwa, ko mace ta dinga yawan mafarki wani namiji yana kusantar ta, ko wata mace tana kusantar ta, ko yaro ƙarami, ko mutum ya dinga mafarki gashi yana yawan jima'i da wata, ko da yaro ƙarami, ko da dabba, ko kuma mutum ya dinga yawan ganin gashi waɗansu suna yi ko da ba da shi ake yi ba. Sannan kuma a yawan ɓacin rai mara dalili, ba a yi maka komai ba sai ka ji kai duk mutanen duniya ma haushinsu kake ji. In mace ce haka kawai ta ji ta tsani mijinta, ba ta son ganinsa, ba ta so ya mata magana. Haka ma in namiji ne, mutum ya ji kawai haushin mutane ke ji. Kastoman ka ya zo kantinka ko gurin sana'arka sai ka dinga jin kai dan me ma sai yanzu ma zai zo maka, ko kuma dan me za a zo maka da magana harka kaza. Kawai dai ka ji ba ka son shiga mutane, ba ka son mu'amala da su, ka dinga ji haka kawai ranka yana ɓaci ba tare da wani dalili ba. Sannan yawan tunane-tunane marasa amfani, mutum ya zauna shi kaɗai ya ta tunani, ka saƙa wannan ka kwance, ka ƙulla wannan ka kwance, ka saƙa wannan ka warware, zuciyarka ta kawo maka tunane-tunanen da kwata-kwata ba za su amfane ka ba. Sannan kuma da akwai jin kasala lokacin da za ka yi abin da ya danganci ibada, ko dai sallah, ko za ka yi karatun Alƙur'ani, ko dai wani abu da yake mai muhimmanci musamman na ibada, sai ka dinga jin kasala, ka dinga jin cewa kamar ba za ka iya tashi ka yi ba. Sannan kuma jin ciwon kai lokacin da ake karatun Alƙur'ani. Da zarar ka zauna gurin da ake karatun Alƙur'ani sai ka dinga jin kanka yana sarawa, ko ka ga yarinya da ta je islamiyya ana fara karatu sai ta tada aljanu, ko ta dinga ce kanta na ciwo, in ta dawo gida kuma lafiya lau ne. Ko kuma mutum da ana kiran sallah sai ka ji ranka yana ta ɓaci, ka dinga jin kanka yana ciwo, ka dinga jin ba daɗi. Sannan kuma rashin fahimtar karatu da kuma saurin zubewarsa. Ka ga da mutum yana da hazaƙa, yana da ƙoƙari, yana da fahimta, amma ba gaira ba dalili sai mutum ya dawo cewa ya zama daƙiƙi. Ana masa baya ganewa, ana masa bayani baya fahimta, baya riƙewa. Sannan abin da ya riƙe a baya kuma sai ya zamanto yana saurin lalacewa daga ƙwaƙwalwarsa, musamman ma abin da ya shafi karatu na addini, ba sai iya lallai karatu da yanda yake ba na addini ba, amma mafi yawa ya fi ƙarfi ga abin da yake ya shafi addini, saboda a rikita wa mutum lissafi ya zama ya kasa yin ibada yadda ya kamata. Sannan mutum zai dinga jin haka kawai kamar an kira sunanka baka ga kowa ba, sai ka ji an faɗi sunanka an ce wane, ko kuma ka dinga ji ana magana a kusa da kai amma baka ga mai maganar ba, kuma ka tabbatar da wannan maganar da kai ake. Sannan idan da mutane da yawa a wajen ka tambaye su, kun ji an kira sunana? Za su ce ba su ji ba. Kun ga abu kaza? Za su ce a'a, amma kuma kai gashi kana ji, ko dai a kira sunanka ko kuma ka ji ana maka magana. Wannan yana nuna cewa da akwai matsala kenan wanda ya danganci musamman gaskiya na ɓangaren sihiri. Shine mutum zai dinga ji kamar an kira sunansa ko ana yi masa magana, idan ya duba kuma ba zai ga mai kiran sunansa ba, ba zai ga mai yi masa magana ba. Sannan mutum zai dinga yawan jin kamar an caka masa kibiya ko allura a jiki. Kawai sai ka ji kamar an tsira ma allura haka a jikinka ko a tafin ƙafarka ko kuma a kowane ɓangare na jikinka ma za ka iya jin irin wannan, amma kuma baka ga abin da aka tsira maka ɗin ba, baka ga kuma ya aka yi abin ya tsire ka ba. Ko mutum na tafiya ya ji kamar wani abu ya cake shi a tafin ƙafa, ka tsaya ka duba ka duba, ƙafarka bata huje ba, baka ga abin da ka taka ba, ba wani ƙwaro ne ya harbe ka ba. Sannan za ka iya kwantawa bacci da wuri amma ya ƙi ɗaukar ka, sai dab da ana fara kiran sallar magariba sai ka ji wani bacci kuma ya zo maka, ba za ma ka san an yi sallah ba. Sai gari ya waye wajen 9:30 ko sai rana ta fito, sannan sai ka ga kuma ka tashi. Amma haka kawai ka kwanta baccin ya ƙi zuwa ya ɗauke ka sai da lokacin ibada ya yi, sannan kuma sai ya zo ya ɗauke ka ka kasa tashi kai ibadar ka, musamman ta sallar asuba. Sannan yawan ɓatan kuɗi ko kayan amfani. Misali, mutum ya dawo gida da daddare ya ƙirga kuɗinsa sun cika daidai naira dubu kaza, ya sa a ƙarƙashin loka ya kwanta bacci, da safe ka tashi ka ƙirga sai ka ga kuma ba su kai haka ba. Ko a kantinka ka ƙirga kuɗi ka ajiye, ka dawo washe gari ka ƙirga ka ga ba su kai haka ba, kuma ka tabbatar da cewa hannun ɗan adam bai je gurin ba, babu ma wanda ya san ka ajiye wannan abu, ko kuma ka tabbatar inda ka ajiye ba za a ɗaukar maka ba, sai ka ga haka kawai wannan kuɗin sun ɓata ko sun ragu ko an canza maka, ko kuma sauran kayan amfani. Mutum ya zai ajiye abinsa mai amfani amma sai ya zo ya ga an ɗaukar masa, kuma ya tabbatar da cewa hannun ɗan adam ba zai je wannan guri ba, musamman kuma ya kasance cewa abin yana faruwa akai-akai. Sannan kuma da akwai yawan faɗa ko gaba da mutane. Haka kawai da lafiya lau kake, ba ruwanka da tashin hankali da jama'a, amma haka kawai sai ɗabi'arka ta canja. Da an gaya maka magana ‘yar kaɗan sai ka fusata, da kun ɗan haɗa alaƙa da wani mutum sai wata matsala ta ɓullo, dole a samu rashin jituwa da rashin jin daɗi da kuma rabuwa. To yawa ko kuma haka kawai a yi maka abu, kana so wannan abun ya wuce daga ranka, amma sai abun ya ƙi wucewa, kai ta ji kana gaba da mutane, kai ta ji ka tsane su, kai ta ji ba za ka iya yafewa ba, kai ta ji abun ya ƙi shigewa daga ranka, gashi kuma kuna yawan samun saɓani da mutane. To wannan ma yana nuna cewa babu mamaki da akwai aljani ko kuma sihiri a tare da ɗan adam wanda ya fara canja masa ɗabi'arsa. To da dai sauran alamomi da dama waɗanda za su suke nuna cewa lallai mutum yana da buƙatar ya nemi addu'a ko ya nemi magani akan abin da ya shafi matsalolin aljanu da kuma matsaloli na sihiri. Alamun suna da yawa, amma dai idan mutum ya ji mafi yawa daga cikin waɗannan, to sai ka tuntuɓi masana ko kuma ka fara addu'a, ka yi ƙoƙarin wajen neman tsari daga sharrin masihirta da kuma neman tsari daga sharrin shaiɗanu. Kada ka manta, kamar yadda muka sha kawo ƙissoshi a baya, masihirta sun yi wa manya-manyan bayin Allah sihiri, kuma Allah ya jarrabe su da sihirin ya kama waɗanda suka yi wa ɗin. Saboda haka kada ka dogara da cewa ai kai ba kai wa kowa sharri ba, ba kai wa kowa laifi ba, kai babu ma wanda zai yi maka. Kai dai ka yi addu'a sannan ka nemi tsari. Sannan abu na biyu da za mu yi bayani a kai shi ne bayani akan alamomi wanda suke sai wanda kake tare da shi shi ne zai fahimci cewa lallai akwai sihiri a tare da kai. Ma'ana kamar wanda kuke kwana ɗaki ɗaya, ko wanda kuke zaune kasuwa, rumfar kasuwa ɗaya, ko wanda kuke zaune a makaranta guri ɗaya, ko abokinka da kuke mu'amala yau da gobe, ko kuma dai wanda ya zamanto cewa ya mu'amalance ka, ko kuma wanda yake yana harkar magunguna kamar wanda suka danganci sihiri da matsalolin aljanu. To shi idan ya zauna da kai zai fahimci cewa lallai da akwai sihiri ko kuma da akwai aljani a tare da kai, kuma zai baka shawara akan ka nemi magani ko kuma ka yi addu'a. Ko kuma kai idan ka ga mafi yawan su ɗin a tare da wani, za ka ba shi shawara akan ya nemi magani ko kuma ya sake dagewa da addu'a. Abu na farko da za ka dinga fuskanta tare da mutum shine mutum ya dinga magana a lokacin da yake bacci. Ka ji mutum yana bacci amma kamar yana hira, kamar ana masa magana yana ba da amsa. Wani ka ji shi yana bacci amma yana faɗa da mutane. To irin waɗannan a baccin kenan, wani yana zagi ko makamantansu. To wannan yana nuna cewa in ba sa'a ba da akwai matsala ta sihiri ko kuma aljani a tare da mutum, wanda bayan mutum ya yi wannan maganganu in ya tashi ka ba shi labari zai ce shi gaskiya bai san ya yi ba. Ba lallai ma ya iya zama mafarki ya yi yana wannan maganganun ba. Ta iya yiwuwa kwata-kwata ma bai san yana yi ba, don mai yiwuwa aljani ne a jikinsa yake wannan sambatu, ake ganin cewa kamar shi mara lafiyar shi ne yake yi. Sannan abu na biyu, nauyin bacci mara misali. Ka ga mutum yanzun nan kuna magana da shi amma bacci ya ɗauke shi kwata-kwata, ya fita daga hayyacinsa, ya yi nisan da kamar wanda ya ɗauki awowi da dama yana bacci. Sannan kuma Da akwai daɗewa a banɗaki alhali mutum ba abin da yake yi. Kaga mutum ya shiga banɗaki shiru shiru ya ƙi fitowa, duk ya gama abin da yake, amma kawai ya zauna akan masai ya yi tagumi. Ko kuma mutum ya ji ya ma fi samun nutsuwa idan ya shiga banɗaki. Ka ji ai ta yi wa mutum magana ya fito ya fito, amma ya kasa, sai ya ɗauki dogon lokaci. To wannan yana nuna cewa in ba sa'a ba nau'in aljanun nasa ma mazauna banɗaki ne, shi yasa ya fi ganin muƙaminsa da kuma son ya je can ya zauna a ciki. Sannan da akwai saurin fushi, wato yawan fusata. Kaga mutum daga an yi masa abu nan da nan sai ya fusata, ko da abin bai kai ga ya fusata shi ba. To in ba sa'a ba za ka samu da akwai matsalar aljanu ko kuma matsalar sihiri a tare da shi. Sannan son zama a duhu, kaga mutum baya son haske ko kaɗan, ya fi so ya je musamman da daddare mutum ya shiga ɗaki ya zauna a cikin duhu ya ta mu'amalolinsa shi kaɗai, baya so ya fito cikin haske ya zauna, ko kuma duk inda ya ga da haske ko da gurin jama'a ne ba zai je ya zauna ba. Sannan da akwai son zama a waje mai ƙazanta ko kuma son zama da ƙazanta a jikin mutum. Kaga mutum ko da a cikin gida ne sai ya zaɓi wajen da yake mai datti ko mai ƙazanta, ko kuma ba zai gyara inda yake zama ba. Sannan da akwai surutai barkatai. Haka kawai ka ji mutum yana maganganu, in ka tambaye shi wane me ka ce, ya ma manta abin da ya faɗa ko kuma bai ma san yana yi ba. Ko kuma mutum yana zancen zuci amma zancen yana fitowa tun daga zuciyar tasa har ma yana fitowa fili. Sannan da akwai kaga mutum yana dariya shi kaɗai ko yana murmushi. Haka kawai kaga mutum shi kaɗai yana zaune sai kuma kaga yana dariya ko kaga yana murmushi ba tare da an masa wata magana ko ya karanta wani abu a littafi ko kuma yana sauraron wata magana ba, shi kaɗai kawai yana yawan yin murmushi ko kuma yana yawan dariya ba tare da ya sani ba. Sannan da akwai rashin son yin ibada. Kaga mutum lokacin sallah yayi a ce masa wane tashi kai sallah, ya ta cewa to ba zai yi ba. Ko rashin son karatun Alƙur'ani, a yi ta fama da mutum a ce ya yi amma kaga ba zai yi ba. Wanda alhali da mutum ba haka yake ba, kuma ba wai rashin yin imani da sallar ko rashin yin imani da karatun Alƙur'ani ne ya sa mutum ba zai yi ba. Kawai shiririta ce, shi ma in ka takura masa zai ce maka kai dai ka taya shi da addu'a. Sannan da akwai yawan harare-harare, musamman 'yan mata. Kawai kaga yarinya ta biyo hanya sai cin kunu take tana hararan mutane. Har ka ɗauka cewa ma tana ganin babu namiji da ya isa ya saurara ta ne. Mai yiwuwa ta fi ka son ta yi aure, ta fi ka son ta samu miji, amma haka kawai ita ma sai ta ji an ce wai tana hararan mutane, ita ma bata san tana yi ba. Ko kuma namiji ka ji ana ai wane ba shi da fara'a, wani har ba a son zuwa kantinsa yin siyayya. Kana mu'amala da shi yana cin kunu yana ɓata rai. To mafi yawa irin wannan za ka samu wani matsala ce ta shaiɗanu a tare da shi ko kuma matsalar sihiri a tare da shi. Sannan da akwai yawan ƙurawa mutane ido, wato ka ga mutum haka kawai ya ƙurawa mutum ido yana ta kallonsa, alhali wataƙila ba ma kallon ka yake ba, tunani yake yi. Ko kuma shi mutum sai daga baya ya ankara cewa kamar ya ƙurawa mutum ido, amma lokacin da yake wannan kallon da fari ba a hayyacinsa yake ba, bai san yana yi ba. Sannan da akwai yawan dariya ko murmushi ba dalili ko kuma a taurin kai. Kaga mutum da ba ruwansa, lafiya lau ne, komai za a yi mu'amala da shi, amma daga baya mutum ya juya ya zama wani irin mai taurin kai da baya jin shawara. To shi ma yana nuna cewa da alama da akwai matsala ta sihiri a tare da mutum ko kuma matsala ta aljanu. Sannan akwai rashin samari ga budurwa, ka ji yarinya ta ce duk wanda ya fito da sunan yana son ta shi kenan kuma sai ya daina zuwa, ba zai sake zuwa gurinta ba, ko kuma duk wanda ya fito ita sai ta ji a ranta cewa ba ta son sa. To alamu da suke nuna cewa da akwai sihiri ko kuma aljanu a tare da ɗan adam gaskiya suna da yawan gaske. Waɗannan da na kawo muku kaɗan ne. Kuma shi nau'in sihiri da nau'in shigar aljani a jikin mutum mun sha yin bayani suna da yawan gaske. Idan ka ɗauki nau'in sihiri guda ɗaya za ka samu yana da alamomi sun kai guda 25. Misali yanzu sariƙul jinni, ma'ana nau'in aljanu da suke satar kayan mutane, za ka samu alamomin da mutum zai gane suna tare da shi suna da yawan gaske. To sai dai a taƙaita kamar magana cewa mutum ya dinga samun kuɗinsa suna yawan ɓata. Kamar misali a ce jinnul ashiq, ma'ana aljanu masu auren mace su hana ta yin aure.
Ko masu auren namiji su hana shi yin aure. Za ka samu alamunsu na da yawa, sun kai kusan guda 70. Sai dai a taƙaita, in mun tashi sai mu ce kamar mace ta dinga yawan mafarkin saduwa, ko kuma ya zamanto maganar aure ta dinga yawan lalacewa, ko namiji ya dinga mafarkin saduwa, ko maganar aure ta dinga lalacewa. Haka nan kowane irin nau'in aljani. To insha Allahu in dai kun yi subscribe bayan kun kalli wannan bidiyon a YouTube kuma kun danna wajen ƙararrawar sanarwa ɗin nan, zan yi bayani akan aƙalla nau'o'in aljanu guda 25. Sannan bidiyon da yake biyo wannan shi kuma zan yi bayani akan yadda ake haɗa magunguna da suke magance matsalolin aljanu da kuma addu'o'i da ake karya sihiri da su tare da lalata sharrin aljanu. Bayan kun kalli wannan, in Allah ya yarda wanda zan ɗora bayani ne akan yadda za ka harhaɗa magunguna ka karya sihiri da su da kanka, ko yadda za ka yi addu'o'i ka ɓata sihiri, ko ka kori aljani da yake tare da kai ko kuma da yake tare da wani wanda za ka iya taimaka masa. Sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Sunna Medicine masu yin ruƙuya da harhaɗa magunguna na addinin Musulunci. Lambar wayata 08162600700. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.